أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara ba mu aron rayuwa, ya ba mu dama don ci gaba da wannan shiri namu mai tarin albarka, insha Allahu ta'ala, hanyoyin samun rayuwa mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da rayuwa mai albarka duniyar mu da kuma ainihin wato lahirar mu. Yan uwa masu albarka, hakika ba abin da ɗan adam yake buƙata matuƙa kamar ya samu albarka a rayuwarsa a duniya, kuma ya samu albarka ran da zai koma ga Allah, ya kuma samu albarka ran da za a tashi don yin hisabi. Shi yasa Annabi Isa alaihi salam har roƙo yayi, "Waj'alni mubarakan aina ma kunt", wato ya Allah, ka sanya ni in zama mai albarka a duk inda nake. Don haka lallai yin abin da zai sama mutum albarka a rayuwarsa bayan addu'an Allah ya masa albarkan, to dole ne kuma ya bi ƙa'idodi da tsari ainihin wato na addinin Musulunci, irin wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya gindaya masa don kaiwa zuwa ga wancan matsayi. In ba a manta ba, a darasinmu da ya gabata mun yi bayani akan cewa aikin da mutum zai yi ba tare da yi don Allah ba, kuma ba tare da ya dace da karantarwar manzon Allah sallallahu ba, wannan aiki hasara ce kawai. Ma'ana aikin ba ta da wani matsayi, Allah ba zai karɓa ba. Har Malam Ibnu Qayyim mana misali da cewa kal musafiri, kamar matafiyi ne, yamla'u jirabahu ramlan, wanda zai cika jakarsa, traveling bag ɗinsa, ma'ana na kayansa, ramlan, da ainihin wato tsakonkwani, yathquluhu, gashi zai zama yana da nauyi a gare shi, wala yanfa'uhu, amma kuma ba zai amfane shi ba. Wannan yana kama da faɗin Allah subhanahu wataala, yana kama da faɗin Allah subhanahu wataala, amilatun nasiba tasla naran hamiya. Gashi sun yi aiki tukuru, sun gaji, sun wahala, amma kuma tasla naran hamiya, za su shiga ainihin wato wuta, shine ainihin wato makoma a gare su. Don haka bayin Allah, duk abin da za mu yi, mu tsaya a kai da gaske, kuma mu yi abin da zai sanya mu samu ainihin wato rayuwa mai kyau, mu samu albarkar rayuwa. Domin a ƙa'ida, kamar yadda Imamu Ibn Qayyim din yake faɗa cewa man talamma halawatal afiya, wanda ya hasku da zaƙin ainihin wato al'afiya, shine waraka da lafiya, hana alaihi mararatu sabri, to wannan zai zama da sauƙi a wajensa ainihin wato ɗacin haƙuri. Mun san cewa haƙuri tana da ɗaci. Mun yi bayani a baya, babu abin da za a ci nasara a kai sai an yi haƙuri. Shi yasa wani mai hikima yake cewa asibru ka ismihi murrun madhaqatuhu lakin awaqibuhu ahla min al-asali. Yace kaga asibru ɗin nan kaman sunan shi ne, ai suna wani abin nan ne asibru, madaci. Sai ya ce to ai asabru kaman sunansa ne, murrun madhaqatuhu, ɗanɗanonsa yana da ɗaci, lakin awaqibuhu ahla min al-asali, sai dai abin da zai zo da shi a ƙarshe ya fi zuma zaƙi. Don haka kenan a kan hanya na neman albarkar rayuwa dole sai an yi haƙuri da wasu abubuwa da za su dinga zuwa, mutum yana yin haƙuri a kansu, sannan ainihin wato ya ci nasara a kai. Akwai haƙuri wajen bin Allah subhanahu wataala, akwai haƙuri wajen gudan saɓawa Allah subhanahu wataala, akwai haƙuri da abin da Allah subhanahu wataala yake kaddarawa. Don haka a yi ƙoƙari duk abin da za a yi ya zama cewa an yi shi da kyautata niyya wa Allah subhanahu wataala, a yi don Allah, sannan kuma a nemi dacewa da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi akan wannan aikin. Saboda mu sani quwwatu tama'i fi bulugil amali, ƙarfin kwaɗayinka akan wani abin da kake nema, to wannan yake baka dama fi bulugil amali, wajen isa zuwa ga burinka. Idan kana da himma ta lahira, to abubuwan da za su kai ka na samun gidan aljannan sai zama ba su da wahala a gare ka, za ka yi haƙuri a kansu. Idan 'yan duniya suna haƙuri a kan duniyarsu su sha wahala don su samu duniyan, to ya kai da kake neman lahira ba za ka yi haƙuri a kan neman lahiran rayuwarka ta zama mai kyau don ka samu wannan ainihin wato abin da yake wajen Allah ba? Kuma idan an samu wannan, to fa mu sani cewa ita quwwatu taba'i fi bulugil amal tujibul ijtihada fi talab, wannan kuma tana wajabta wa mutum al-ijtihad, ƙoƙari, Wato ya zama yana striving, yana struggling, yana tsananin ƙoƙari wajen cimma buri akan abin da ainihin wato yake nema. Wa shiddatul hadri min faut min bi ma'ana min fautil ma'muli. Sannan kuma ya zama yana da tsananin kulawa saboda abin da yake burin kar ya tsere masa. Yana ƙoƙarin ya zai yi irsadinsa, ma'ana ya tsare shi har ya samu wannan abin. Don haka kenan saboda me? Yana da manufa, yana da manufa. To in haka ne kuwa, ya kamata ya zama ƙoƙarinka a bisa manufan dalilin da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce ka. Wannan manufar kuwa ita za ta ba da dama ka yi abin da za ka samu rayuwa mai albarka ainihin wato a nan duniya kafin da za ka koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka idan kana da himma, kana tsayuwa akan hanya, to komai ma zai zama ainihin wato mai sauƙi a gare ka. Wannan babban malami Imamu Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala, a cikin littafinsa Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, wannan littafinsa wato mausu'a game da tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wata salo ainihin wato ta ƙawa matuƙa. A cikin wannan littafin wannan babban malami Imamu Ibn Qayyim al-Jawziyya yake cewa la sabila ila sa'adati wal falahi, mana babu wata hanya da za ta kai ka zuwa ga samun arzikin rayuwa, wal fala, da za ta kai ka zuwa ga samun albarkar rayuwa, la fi duniya wa la fil akhirah illa ala aidin rusul. Ba a duniya ba, ba a lahira ba, sai ka bi tafarkin ainihin wato manzanni. Don haka babu wata hanya da za ka bi ka samu arzikin rayuwa, ka samu dacewa a cikin rayuwa a nan duniya ko a lahira, sai in wani annabin ya kama hannunka ya ɗaura ka akan hanya. Ma'ana sai ya zama cewa ka tsayu akan hanyar da annabawa suka zo da ita. Shi yasa ya ce illa ala aidin rusuli, sai a bisa hannun ainihin wato manzanni. A nan ma'ana sai ka bi karantarwarsu, sai ka bi tafarkinsu sannan ka samu. Amma in baka bi tafarkinsu ba, babu hanyar da za ka bi ka samu arzikin rayuwa a duniya ko lahira, ko ka samu cin nasara a duniya ko a lahira. Babu hanyar da za ka samu wannan sai ka bi ta hanyar ainihin wato manzanni. Wala sabila ila ma'arifati tayyibi wal khabis ala tafsil illa min jihatihim. Sannan kuma ka sani, la sabila ila ma'arifati tayyib, baka da wata hanya da za ka iya gane abu mai kyau ko ka gane abu mummuna ala tafsil, a fassale, amma bayani wannan ba kyau, wannan mummuna ne, wannan kaza ne, wannan kaza, ba ka da wata hanya da za ka samu illa min jihatihim, sai dai in wannan bayanin ya zo daga gare su. Abinda muke so mu faɗa nan kenan, ya nuna da ƙwaƙwalwarka da tunaninka ba za ka iya riskan wannan ba. Don kenan kai baka da wani tsarin da za ka tsara wa kanka ka ce kai ga yadda kake so ka yi rayuwa. Wannan tsarin ka shirmammiyar tsari ce. Ko ka ce kai ga hanyar da kake so ka bi don ka cimma wani abu a rayuwa, wannan shirmammen hanya za ka bi. Abin da ya kamata shine ka duba da kyau ka ga wace hanya wa'annan manzanni suka tsara, wace tafarki suka ɗaura mutane a kai, wanda binsa duk abin da za ka tsara rayuwarka, in dai za ka bi tsarinsu, to za ka cimma nasara. Wala yunalu ridallahi albatta illa ala aidihim. Sannan mutum bai taɓa samun yardan Allah subhanahu wa ta'ala ko ta yaya sai ta hannun ainihin wato manzanni. Ba ka taɓa samun yardan Allah ta kowane hanya ka biyo, ba za ka samu yardan Allah ba sai in ka bi ainihin wato ta hannun manzanni. Kar mu manta kuma duk abin da za ka yi dama kana neman ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa Muhammadun Rasulullah, sai ce wallazina ma'ahu ashiddau alal kuffari ruhama'u bainahum, sai ce tarahum rukka'an sujjadan, sai ce me? Yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Kaga yabtaguna, suna nema a wajen Allah. Rukka'an ɗin nan da suke, sujjadan ɗin nan da suke, ruhama bainahum, ashiddau alal kufar nan gaba ɗaya, yabtaguna fadlan min Allah wa ridwanan, suna neman wani falala daga wajen Allah da yardan Allah subhanahu wataala. Don haka kenan baka da wata hanya da za ka samu wannan sai ka bi ta hanyar annabawa. Kuma duk abin da za ka yi a rayuwa, babban gayar da kake nema shine ka samu yardan Allah.
Ka samu Allah ya yarda da kai, Allah ya yarda da wannan abin da kake aikatawa. Don haka kenan fattayyibu min al-a'mali wal aqwali wal akhlaqi laysa illa hadiyuhum wa ma ja'u bihi. Don haka kenan fattayyibu min al-a'mal, aiki mai kyau, wal aqwal, da maganganu masu kyau, wal akhlaq, da ɗabi'u na gari, laisa, babu ta yanda za su zama karɓaɓɓu, illa hadihim, sai dole ya zama ta hanyar shirya su aka same su, wa ma ja'u bihi, da abin da ainihin wato suka zo da shi. Don kenan duk ɗabi'a da ka sani dole ne ya koma kan abin da suka karantar. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Allah subhanahu wataala ya turo ni ne don in zo in cika gurbin kyawawan ɗabi'u. Ka kalli rayuwar Larabawa gabanin zuwan addinin Musulunci, ka dubi irin kwamacala da ake, ka dubi irin rayuwa da suke yi mara tsari. Amma manzo Allah sallallahu alaihi da ya zo da addinin Musulunci, Allah ya aiko shi a cikin shekara 23 ya canja akalan komai da komai nasu, sai da suka zama in dai ɗabi'a ce ta girma ba wanda ya kai su. Don haka kenan duk abin da ake so a bi a cimma nasara sai an bi tafarkinsu. Wai abin da nake so in gaya mana shine, idan kana neman albarka a rayuwa, to ba za ka taɓa samun albarka a rayuwa ba sai ka bi tafarkinsu inda suka tsara suka ce wannan shine in an bi ake samun albarka, sannan ka samu wannan albarkan. Haka ba za ka samu albarka ran da za ka koma zuwa ga Allah ba, dole dai sai ka bi wannan ainihin wato tafarkin manzanni da abin da kuma suka zo da shi. Sannan mu sani cewa a fahimul mizan, mala ya ce fahimul mizan, ma'ana manzannin nan su ne ma'auni, su ne ma'auni arrajihu, wanda yake ainihin wato shine su ne ma'auni mai rinjaye. Duk abin da za ka gwada wani abu da shi in ba abin da suka zo da shi ba, to wannan abu rusasshe ne kawai. Alladhi ala aqwalihim wa amalihim wa aqwalihim tudhanu al aqwal wal akhlaq wal a'mal, wanda wannan ma'aunin shine ma'aunin da maganganu, ayyuka, ɗabi'u ake gwada su. Wato ana gwada ɗabi'u ne da ɗabi'unsu, ana gwada ayyuka da ayyukansu, sannan ana gwada ainihin wato magana da maganganunsu. Su ne ma'auni wanda yake rajihi. Haka duk abin da za ka yi na ɗabi'a sai ka kalli ya suka yi rayuwarsu, ya ɗabi'unsu yake. Duk abin da za ka yi na magana, wace irin magana suka ce ya kamata a yi, wace irin magana ce bai kamata ba, saboda kana neman albarka a rayuwarka. Sannan ɗabi'u, wani irin ɗabi'a ya kamata, wace ɗabi'u ne bai kamata ba. Wa bi mutaba'atihim yatamayyazu ahlul huda min ahli ad-dalal. Sannan ya ce sannan kuma bayan haka, wa bi mutaba'atihim, da bin su, ma'ana bin tafarkin waɗannan manzanni, ya tamayyaz, ake bambancewa ko yake bambantuwa, ahlul huda, su wane ne suke kan shiriya, min ahli dalal, daga wanda suke kan bata. Ma'ana ta hanyar annabawa ne, mutaba'ahum, mutaba'atihim, bin su. Da haka daga zaran ka bi tafarkin annabawa, a wannan tafarki nasu, daga nan ne za ka iya gane cewa wa yake kan daidai, wa yake kan bata. Amma haka kawai an barka ba za ka iya gane hakan ba. Don haka kenan kuma ba za ka samu kuma albarkar rayuwa ba sai ka bi ainihin wato ta wannan tafarkin. Don haka faddarurati ilaihim a'azamu min daruratil badni ila ruhihi. Don haka buƙatuwa izuwa ga annabawa, izuwa ga shiriyarsu, izuwa ga siffantuwa da ɗabi'unsu, ya fi buƙatuwa da jiki yake da shi garan da ainihin wato yake cikinsa. Domin in ga jiki da rai amma bata san tafarkin da ya kamata ta bi ba, bata san me zai gyara mata ɗabi'a ba, bata san ya za ta samu albarkar rayuwa ba, bata san akan me ya kamata ita ba, wannan gangan jikin da ita da babu duk ɗaya ne. Amma gangan jikin da da rai a tare da ita, tana tafiya a bisa tsarin da annabawa suka barta a kai, to wannan ita ce ainihin wato rayayyar jiki, ita ce rayayyar ainihin wato jiki. Don haka mu san wannan. Wal ainu ila nuriha, sannan buƙatuwanmu zuwa ga karantarwan annabawa ya fi buƙatuwan ido zuwa ga hasken da ke tare da ita, wanda yake haska mata abin da take gani. Wa ruhu ila hayatiha, da kuma ainihin wato rai zuwa ga ainihin wato rayuwarta.
Shine mala yake cewa to a nan ya kai ɗan uwa, wa ma zannuka biman idza gaba anka hadyuhu wa ma jaa bihi tarfata ainin fasada qalbuka. Menene zatonka ga wanda idan ya ɓace a tare da kai shiryarsa da abin da ya zo da shi ya zama baka tare da su, ko da da ƙiftawan ido ne, zuciyarka za ta lalace? Ma'ana kenan in kana buƙatan ka samu albarkar rayuwa, kar ka yadda daidai da ƙiftawan ido shiriya ta annabawa ya zama cewa ainihin wato gaba anka, ya kubuce a gare ka, ya tsere maka. Idan kana so ka samu albarkar rayuwa, kar ka yadda ɗabi'a da tsari irin na annabawa ya rabu da kai daidai da ƙiftawan ido, domin daga ka samu wannan daidai da ƙiftawan ido, fasada kalbuk, zuciyarka za ta lalace. Zuciyarka za ta lalace saboda babu abin da zai seta ta, babu abin da zai ɗaura ta akan daidai. Kuma dama innan nafsa la'ammaratun bisu, ta zuciya mai umarni ne akan ainihin wato barna. Don haka tana buƙatan a dinga shiryar da ita. Wasara kalhuti idza faraqa alma wa wudi'a fi bima'ana muqallat, wato sai zama wato kaman kifi ne wanda ya rabu da ruwa, aka sa shi haka kawai ainihin wato akan tudu, kan wata falali kawai. Ya rabu da ruwa, ya zai ya rayu? Kaga bayan da zai rayu. To haka ɗan adam yake in ya rabu da shiriyar annabawa, to ba za ka taɓa ga rayuwarsa ainihin wato ta zama rayuwa mai kyau ba. Ba za ka taɓa ga rayuwarsa rayuwa ne abin alfahari ba. Ba za ka taɓa ga rayuwarsa rayuwa ce wadda za a jinjinawa ba. Sannan ba za ka taɓa ganin albarka ainihin wato a cikin wannan ainihin wato rayuwarsa ba. Shine mala yake cewa fahalul abdi, halin bawa, inda mufaraqati qalbihi, inda mufaraqati qalbuhu lima jaa bihi rusul ka hadhihi hal. Sai ce to haka halin bawa yake a lokacin da ya rabu da abin da annabawa suka zo da shi, sai zama kamar wancan kifin da aka cire ta a cikin ruwa, aka ɗaura ta ainihin wato akan wani falali, babu yanda za ta rayu. Don haka haka halin wanda ya zama cewa yana rayuwa ba tare da shiryar annaba ba. Bal a'azam, malai ce kai shi yafi girma ma. Wannan ma hatsarin ya zama wancan kifin hatsarinta ya fi sauƙi da ta rasa ruwa aka fidda ta daga cikin ruwan, wanda mun sani ba za ta rayu ba. To halinta ya fi sauƙi akan wanda ya rabu da shiriyar annabawa gaba ɗaya, ya rabu da abin da suka zo da shi, ya kama sharholiyarsa. Musamman 'yan uwa matasa da wasu daga cikin waɗanda ma ba matasa ba, sai ga tsarin rayuwarsu gaba ɗaya duk abin da yake na addini sun ajiye shi a gefe, suna kwaikwayon abin da Turawan yamma suka zo da shi. Wajen bukukuwansu na aure sai ga ba tsarin addini a ciki. Wajen bukukuwansu na suna sai ka ga ba tsarin addini a ciki. Wajen bukukuwansu na makarantunsu sai ga ba tsarin addini a ciki. Wa in kana da a baya mutane suna rayuwa ne a bisa ainihin wato tsarin yadda suka taso da tarbiyya a gidajensu, sai ka ga ɗa ya gaji mahaifinsa akan irin sana'ar da mahaifinsa yake yi. In mahaifinsa ƙera yake yi, sai ka ga ana ce gidan maƙera, shi ma ya gaji wannan. In dukanci ne, kai an ce gidan dukawa. In kaza ne, gidan kaza. An san su da wannan, ya ginu akan wannan. Aka zo aka fitar da makarantu saboda su ƙara tarbiyyan mu akan wasu abubuwa na ƙwarai, amma sai gashi abin da yake wajibi a makarantun shi ma an ajiye shi, an ɗauko wata rayuwa da ba ta da albarka. Ana koya wa yara rawa, ana koya musu shaidananci da wasu abubuwa da ainihin wato ba su dace ba, wanda kuma wannan ba inda zai kai al'umma sai ainihin wato lalacewa. Dole ne a dawo a yi tarbiyya akan abin da zai jawo mana albarka a rayuwa. Akwai hikima cikin faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: addibu auladakum bis salati wa hum abna'u sab'in. Ku tarbiyantar da yaranku akan sallah lokacin suna shekara 7. Wadribuhum alaiha wa hum abna'u ashrin. Ku dake su akai in sun kai shekara 10, ya zama cewa ba sa yin sallah. Saboda me? Amna ɗaura su a tsarin da za su samu rayuwa mai albarka. Za su samu rayuwa mai albarka, saboda kai ma ran da baka nan rayuwarka ta yi albarka, tasu ta yi albarka. Ran da baka nan za su maka addu'a. Aw waladin salihin yad'u lahu min ba'di, kamar yadda manzon Allah sa sallallahu faɗa cewa idza mata Ibnu adam in qata amaluhu illa min salathin, cewa idan ɗan adam ya mutu Ayyukansa sun yanke gaba ɗaya, sai dai ainihin wato abubuwa guda uku. Sadakatin jariyatin, ko dai yayi wata sadaka wanda take gudana bayan bayana, ya gina masallaci, ya shuka bishiya, ya gina makaranta, ba da ita sadaka da sauransu, irin waɗannan ayyuka. Aw ilmin yuntafa'u bihi, ko ya bar wani ilimin da ake amfanuwa da shi, ilimi na addini na shari'a wanda mutane suna amfanuwa da shi, ko ya wallafa littafi ko kasuna na karatu da sauransu. Sai ce aw waladin salihin yad'u lahu min ba'di, ko ɗa na gari da yake masa addu'a bayan bayanan. Kaga ɗa ba zai zama nagari ba sai ya zama ɗa mai albarka. Don haka kenan wajibi ne mu yi ƙoƙarin tarbiyyan kawunan mu kan abin da zai jawo mana samun albarka a rayuwar mu ta duniya kafin mu koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka wanda ya zama ya faɗa wannan ya shiga cikin hatsari. Walakin la yahussu bi hadha illa qalbun hayyun. Mala ya ce amma ba mai filin ɗin wannan, ba wanda zai ji wannan ya rabu da hanyar annabawa, ya rabu da hanyar manzanni da abin da suka zo da shi, ya gane cewa yana cikin damuwa. Wallahi ba mai iya gane wannan illa qalbun hayyun, sai zuciya wadda take ainihin wato rayayya. Manzo Allah sallallahu alaihi ya gaskiya da yake cewa wa inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu. Cewa a cikin jiki akwai wata tsoka, idan ta gyaru dukkan jiki ya gyaru, idan ta lalace dukkan jiki ma ya lalace. Manzo Allah ya ce ala, ku saurara, wahiyal qalbu, ita ce ainihin wato zuciya, ita ce zuciya. To wanda ya zan ba wanda zai gane cewa wanda ya rabu da hanyar Allah yana cikin matsala sai wanda yake da zuciya rayayya. Shi karan kansa da zai watsar da wancan shirman ya zo ya kama wannan tafarki mai kyau, ya bi karantarwan annabawa da abin da suka tafi suka bar al'umma a kai, to da zai gane cewa ashe rayuwar da yake yi da rayuwa ce ta wahala, rayuwa ce ta kunci, rayuwa ce mara daɗi. Amma yanzu da ya kama daidai sai ga rayuwar tana cike da albarka da walwala, ainihin wato da jin daɗi. Sai mala yake cewa wa mali jurhin bi mayyitin ilamu. Wato wannan ya ɗauko wani ɓangare ne ainihin wato na ainihin wato waƙen ɗaya daga cikin wani daga cikin adibai wanda yake cewa waman yahun yashalul hawanu alaihi wa mali jurhin bi mayyitin ilami. Ai so da yawa wa mali jurhin bi mayyitin ilami, ma'ana ai bai kasance wanda ya mutu ko da zai ji rauni ya zama cewa yana jin raɗaɗin ba, wato gawa ne kawai. Don haka wanda ya zama gawa a rayuwarsa ta duniya amma gashi kamar a raye yake, ko da meye baya sanin ma me laifin wannan, me kaza kaza, la ya arifu munkaran wala la ya arifu ma'rufan wala yunkiru munkaran. Ya zama bai san me daidai ba, bai san me ainihin wato mummuna ba, saboda me? Ya gama lalacewa, albarka ta fita daga ainihin wato tsarin rayuwarsa gaba ɗaya. Sai mala yake cewa wa idza kanat sa'adatul abdi, idan ya zama cewa wa idza kanat sa'adatul abd, idan ya zama cewa samun albarkar rayuwa na bawa fiddaraini, a gidajen nan guda biyu, ma'ana gidan duniya da gidan lahira, mu'allaqatan bi hadin nabi sallallahu alaihi wasallam, tana ɗamfare ne da shiriyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Don kenan fa yajibu ala kulli man nasaha nafsahu, ya zama wajibi akan dukkan wani wanda yake son kansa, ma'ana yawa kansa nasiha, yana son kansa da cin nasara, wa habba najataha, kuma yana son ya tsira ranar tashin alkiyama, wa sa'adataha, yana son kuma samun arzikin rayuwar da albarka, to wajibi ne a gare shi an ya arifa, ya sani ainihin wato min hadihi, game da shiriyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wa siratihi, da tarihin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wa sha'anihi, da yadda yake gudanar da abubuwansa. Duk wanda yake buƙata ya samu tsira a rayuwarsa, rayuwarsa ta zama mai albarka, to wajibi ne a kansa na farko ya karanta, ya nemi menene shiriyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, menene shiriyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam akan sallah, menene shiriyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam akan azumi, menene shiriyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam akan zakka, menene shiriyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wajen yin aure, menene shiriyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wajen in an aihu, menene shiriyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wajen kasuwanci, menene shiriyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kai hatta wajen yin aswaki. Ai na kawo wannan magana, na ce Imamu Ibn Qayyim ya kawo magana ne a cikin littafinsa Zadul Ma'ad.
Wanda ya dinga kawo maganganu, ya ce fi haɗi khairil ibad, yana kawo hadihu fi kaza, hadihu fi kaza, me shiryar manzon Allah kan kaza, me shiryar manzon Allah, haka ya ta kawowa. Don haka ya zama wajibi ga mutum ya san shiryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasiratihi, ya san tarihinsa, kaga yanda ya tari, yanda ya zauna da mutane, da yanda ya dinga mu'amala, wa sha'anihi, wanda ainihin wato da kuma yanda yake al'amuransa gaba ɗaya, ma ya kuruju bihi anil jahilina bihi, wanda zai raba shi da waɗanda suka jahilci ainihin wato wannan al'amarin. Amma saboda lokaci ina ga zan dakata a wannan gaba. In kana fil umri baqiyatun, insha Allah, a lokaci na gaba sai mu ɗaura daga wannan gaba. Muna fata abin da muka faɗa daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure, taɓin harce da ƙarancin ilimi, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallim ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.